Ba wato zance ba ne na abin halitta, ballantana ya ƙare. Wala sifatan, ba wata sifa bace li makhluqin, ga abin halitta, fayan fadu, ballantana ya ƙare. Wal imanu bil qadri, imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairi da kishiyar alkhairi, hulwihi wa murrihi, zazzaƙarsa ko kuma ɗaɗɗacarsa, wato mai zaƙi ko mai ɗaci. Wa kullu zalika, dukkan haka, qad qaddarahu Allahu rabbuna, haƙiƙa Ubangiji shi yake, Ubangijinmu shi yake ƙaddara shi. Wa maqadirul umura, wato magwargwajin al'amura, biyadihi, a hannunsa yake. Wa masdaruha, magangararta, an qada'ihi, daga hukuncinsa yake. Alima kulla shay'in, ya san dukkan komai, qabala kaunihi, kafin kasancewarsa. Fajara ala qadrihi, sai ya gudana a bisa ƙaddararsa. La yakunu ibadihi qawlun wala amalun, ba zai yiwu ba, ba zai kasance ba daga bayinsa wani faɗi ko aiki, illa wa qad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi, face haƙiƙa ya hukunta wannan, wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma iliminsa ya rigayi wannan da shi. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Shi dai Ubangiji ya san abin da ya halitta, shine al-latifu, shine al-khabiru. Al-latifu shine mai tausasawa in yaso, al-khabiru shine mai dukka muyassarun, abin sauƙaƙewa ne, bi taysirihi, da sauƙaƙawarsa, ila ma sabaqa min ilmihi, zuwa abin da ya gabata daga iliminsa, wa qadrihi, da ƙaddararsa, min shaqiyin aw sa'idin, daga mai arziki ko kuma marashin arziki. Ta'ala, Ubangiji ya ɗaukaka, an ya kuna fi mulkihi ma la yuridu, wani abu ya gudana a cikin mulkinsa ba tare da ya nufi wannan abun ba. Aw ya kuna li ahadin, ko ya kasance ga wani ga halitta, ginan, wadata, anhu, gabarinsa. Aw ya kuna khaliqun li shay'in, ko kuma wato khaliqun li shay'in, mahalicin wani abu ya kasance, illa huwa, face shi, rabbul ibad, ubangijin bayi, wa rabbu a'malihim, kuma ubangijin ayyukansu, wal muqaddiru li harakatihim, kuma shine mai kaddarawa wato li harakatihim, ga motsinsu, wa ajalihim, da kuma wato ajalolinsu. Alhamdulillah. Mu dawo nan, za mu tsaya. Wa annal qur'ana, lalle alqur'ani, kalamullahi, zancen Allah ne. To tambaya shine, an ce kalamullahi, zancen Allah ne, kuma mun karanta cewa a zancen Allah ba harafi, ba sauti, ba farko, ba tsakiya, ba ƙarshe. Amma duk wanda ya buɗe alƙur'ani zai ga alƙur'ani an fara da Bismillahir rahmanir rahim. An gane ko? Ga ba, ga sun, ga mi'ara, ga alulallan haƙuri. Kuma a can an ce ba farko, ba tsakiya, ba ƙarshe. An gane? To shin yaya abin yake? A taƙaice, alƙur'anin da yake hannunmu translation ne aka fitar da shi da abin da ya shafi, wato aka kawo manzan Allah shi, an fahimta ko, da larabci. An gane? Idan ne magana a maida ta da wani yare wanda masu karɓar wannan abin za su fahimce shi, ai abu ne mai sauƙi a mai da shi, ko haka ne? To haka suka ce laisa bi makhluqin. Da za a ce da kai alqur'ani abin halitta ne, to za ka ce ba abin halitta ba ne. Fa yafidu, ballantana ya mutu. Wala sifatan, babu wata sifa, li makhluqin, ga abin halitta, fayan fada. An gani? Wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, huluwihi wa murrihi. Anan ake zubar da mutane.
Duk wanda yake cewa shi mai imani ne, in kana so ka gane imaninka ya yake, to sai kaddara ta taho. Kaddara muna cewa khairihi wa sharrihi, an gane? Khairihi wa sharrihi, shi Allah babu wani sharri a tare da shi. Duk abin da ya zo ya taho daga gurinsa alkhairi ne, sai dai kai a gurinka zai iya zama alkhairi ko kuma kishiyarsa. Ba a gane ba abin da ake nufi. Duk abin da yake na alkhairi wanda in ya zo ma zai sa ka farin ciki, ai shine alkhairi a gurinka. Duk abin da zai sa ka baƙin ciki, ai shine sharri kai a wajenka. To shi a wajen Ubangiji menene alkhairi a gurinsa, menene sharri? An fahimta? Ba gane ba ko? To idan abu ya zo ma mai daɗi ko marar daɗi, wannan abin da ya zo daga Allah yake. Mai ɗaci ko mai zaƙi, duka daga Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi shekara 13 yayi. Idan da al'umma kun san waɗannan abubuwan da ake ta faɗa ba shari'a ba ce, abubuwa ne waɗanda a zuci ake ƙuddara su, ƙaddara su, gaɓɓuna su suke yin shari'a, zuciya ita kuma sai ta yi a wato ta ƙudirce abin da ake so ta ƙudirce. An gane ko? Ba yadda za a yi mutum ya je ya yi sata, duk satar da mutum zai yi haka aka ƙaddara mar. An gane? Amma ka zo gaban alƙali ka ce da alƙali, wallahi na rantse ma da girman Allah, Allah ne ya ƙaddara mu, ba zai Musa ma ba. Shi ma zai ce eh, haka Allah ya ƙaddara mun da yanke ma hannu. Kai ma baka yi saka Musa mara ba. An gane ko? Abin da ake so, so ake ka yarda a zuciyarka duk abin da ya gangaro ma mai kyau ko mara kyau daga Allah ne. An ji? An ji? Idan ka yarda da haka, ko da wannan alkhairin da zai biyo ko sharrin da zai biyo, zai biyo ta hanyar wani. An gane? Ai ba duk abin da zai zo mana, ai muna tare da wasiɗa ko? Baya taho mana kai tsaye sai da wasiɗa. Misali ka shiga gida matarka ta ɓata ma rai, wasiɗa kenan ai. Ko wasiɗa, wani ya shiga tsakaninka da Allah, shi Allah ya yi amfani da shi don ya ɓata ma, shi Allah ya yi amfani da shi don ya faranta ma. An gane? To in ka yi godiya na alkhairi, to ka kalli wanda ya sa aka yi. An gane? Shi ne Allah. Idan sharri ne, idan ka kalle shi, to ka kalli inda abin yake. An fahimta ko? An da ya ji ko? Ba isa ana ganewa. Wani ya yadda da imani, shika-shikan imani guda shida: an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri. Haka ne ko? Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai ko? Imani da ranar lahira, imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, wacce za ta faranta ma ko ba wacce za ta faranta ma ba, duk kai da daga Allah ne. Idan mutum wani abu ya same shi, da za ka je gida a yi sallama da kai, sai a baka wani dunkulalle, ka ce alhamdulillah, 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 kai Allah na gode ma. Da za ka je gida, ka je ka tarar wani ɗanka yana suma, ko wata matarka ta shiga cikin wani yanayi, mantawa za ka yi da Allah. Ɗaiɗaikun mutane da za su je su ga haka su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da ta fito daga bakin tana faɗa alal, ba lalle ya zama zuciyar ta karɓi abin da bakin yake faɗa ba. Wani yana nan sharri yake faɗa. Na taɓa haɗuwa da wani, ‘yar uwarsa ta mutu, irin wacce suka shaƙuna. Ai wai Allah ya za ka yi min haka? Haba Allah, haba Allah, haba, haba, haba Allah. Kaji aka ce ne masa nasiha, yake nan na kira shi ya sake Gundumowa. Abba, abba. Ce malam wallahi dan dai ba kai ba ne wallahi. Shi ma Allah dai ya san ai in yayi min an ko kuma an fahimta ko? Shikenan na riƙe shi gam, sai da ya nutsu ya fara sakin jiki, ya fara magana. Sai na ce ya kwa harkoki? Ya ce ai yanzu tana garawa. Ya ce ai shi yanzu duk abin da ya dausa buɗi yake samu a ciki. Sai na ce to a can Allah ya yi ma yadda ka faɗa ɗin, to a nan kuma me ya ma? Sai shuru. Na ce to a nan ake asarar imani, ƙaddara mai kyau da mara kyau. An ji ƙaddara mai kyau da mara kyau, sai a miƙa wa Allah. An ji? An ji? Yana da wahala fa, yana fa da wahala, ba fa kowa yake iyawa ba. Amma duk wanda ka tambaya imani da Allah, wannan ma a arna ma akwai waɗanda aka ce idan aka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, me za su ce? La yaqulanna Allah. Su ce Allah ne. Wa yake ruwa, me za su ce da kai? Allah. Wa yake fito da rana, me za su ce? Allah. Idan ka tambaye wasu waɗanda ba musulmi ba, ka ce da su yaya imani da manzanni, ko ba su mai yadda da manzanni gaba ɗaya ba, ai akwai annabin da aka turo musu, haka ne ko? Sa yadda da nasu wanda aka turo musu. Littattafai in baka yadda da kowanne ba, ka yarda dai da na hannunka. Idan baka yadda da kaddara mai kyau ba, a mara kyau ba, amma ka yarda da mai kyau ko? In an magana ka ce daga Allah ne ko? To ita shi Ubangiji baya jarrabawa. Kuma sababin da yake janyowa a yi ma wata jarrabawa da bala'i, wani abu ake so nan da nan ka je, kai kuma ka tsaya kana laƙai-laƙai. Saboda haka sai a tunkuɗa ka. Shine nake ba da misali, daga nan zuwa Kaduna in mota lafiyayya ce awa 2 zai kai ka ko? Haka ne? Haka ne? To amma idan ka ba hanya kana tafiya, kai kake jan motar, kuma ƙwararre ne kai a motar, motar da kake kai lafiyayya ce irin ta zamanin da ake faɗa wacce take nishi da kanta. Kana cikin tafiya sai ka ji barayi suna bin ka hadda bindiga, kuma motar da suke kai bata kai taka ba. Da ka zuge motar ka ta sake taka, kaga daɗa inda ka san kibiya take yin gaba, su kuma suna daɗa baya, za ka ɗaga ƙafa? To idan a awa 2 za ka je, ai in ba a yi sa ba awa 1 da ɗan wani abu za ka dira. Idan ma kana ganin leƙensu, awa 1 da ɗan motsi kaɗan sai ka ganka. Haka ne ko? To haka masiba take tankaɗa mutum ya je a lokacin da wato ba a shirya ka je ɗin ba. Allah ya sa an gane. Idan masifa ta yi wa mutum yawa, wani sai ya kauce hanya, wani kuma sai ya samu Allah. Wa kullu zalika, dukkan haka qad qaddarahu Allahu rabbuna, Ubangiji ne ke kaddarawa da lokaci da lokaci da kwana da zamani da mintuna da daidai kaza. An gane ko? Wa maqadirul umur, dukkan magwargwajen al'amura biyadihi yana hannunsa. Wa masdaruha, magangararta an qada'ihi, ga hukuncinsa ne, yana daga a wajen hukuncinsa, abin da Ubangiji ya hukunta shi yake gangarowa. Alima kulla shay'in, Ubangiji ya san dukkan komi, qabala kaunihi, kafin abin ya zo Ubangiji ya san zai zo. Kafin a halice ka an san rana kaza za ka yi accident, shekara 80 za ka yi. Kafin a halicci duniya da abin da ake cikinta, Ubangiji ya san haka zai faru. Kuma idan wannan lokacin ya zo sai wannan abin ya faru. An gane ko? Fajara, sai ya gudana ala qadrihi, a bisa gwargwadon ƙaddararsa.
La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun, wani aiki baya kasancewa ko faɗi ko wata magana ba ta kasancewa daga bayinsa illa wa qad qadahu, face sai ya hukunta maganar ko ya hukunta aikin. Kuma iliminsa ya gabaci wannan abin kafin ai abin ya sani. Amma yanzu gaba ɗayan mu nan babu wanda ya san gaba ɗayan mu za mu tashi daga nan ko ba za mu tashi ba. Wallahi ba wanda ya sani. Da ƙafan mu za mu je gida, amma dai ya gabata da kowa da ƙafarsa ya zo ko, amma komawa da ƙafar mu za mu je ko ba da ƙafar mu za mu je ba. Wata rana muna nan masallaci za a yi sallah, ana wasa da dariya, wani bawan Allah anguwan nan ana jam'i, kawai sai ya yanke jiki, sai riƙe shi akai ya faɗo ya faɗi. A towarsa in ya san zai faɗin ba zai zo ba, haka ne ko? Amma a ilimin Ubangiji ya san haka za ta faru. An fahimta ko? Yudillu man yasha, Allah yana ɓadda wanda ya so. Fa yakhazuluhu bi adlihi, ya bata ya tabar da shi da adalcinsa. Me yasa aka ce adalci? Kai masa sai ya ma. Duk wanda yake a duniya idan Ubangiji ya niyyar ya ɓadda shi abu ne mai sauƙi. An gane? La yuzlimun nasa shay'a, Ubangiji ba tare da ya zalunci kowa ba. Da aikin da ya ce kai a shi zai kama ka sai ya ma hukunci. An gane ko? Sai ya ɓadda kai. Allah ya kiyaye mu. Wa yahdi man yasha, yana shiryata wanda ya so, fa yuwaffiqahu bi fadlihi, ya kuma datar da shi da falalarsa. Sai kai dan wani abu dan kankani, idan Ubangiji ya ga dama sai kai abu dan mitsitsi, sai ya tare nan abu, ya tare nansa, ya tare nansa, sai an je lahira ka yi wa wani ba daidai ba, ka zalunci wani ta nan, ka yi kaza, ka yi kaza, a wannan ɗan ƙaramin abin da ka yi shi za a yi ta bibiya kowa, a gama biyan kowa kuma bai ƙare ba. Ba a zo sallah ba fa. Iya wannan kuma aka ɗauko shi aka gwada da zunubanka sai ya rinjayi wannan. To an so a ma wato rahama, falala kenan. An gane ko? Falala shine a baka abin da baka cancanta da wannan ba a yi ma. Misali daga nan bakin titi zuwa nan, nawa za a ba wa ɗan adaidaita kuke cewa ko ya kawo ka cikin nan, nawa za a ba shi? Misali kai nake tambaya, daga bakin titi ko nan masallaci a shigo da kai nan masallaci, alal aqalla a ba wa ɗan a wannan nawa? Nawa? 200. Daga nan bakin titi fa na? Ba fasinja. To 200, a kawo shi 200, shikenan mutum kana kawo shi sai kawai kana gama kawo shi sai ba ɗau, sai ɗau 1000 baka. Kai ka san ba aikinka ba ne ya baka, iya aikinka nawa? To wannan na saman ba, to wannan ita ce falala. An gane ko? Wanda in an ma abun kai ka san ba aikinka ba ne, kawai wani ganin dama ne. Allah ya sa an gane. Fa kullu muyassarun bi taysirihi. A zamanin manzo Allah da yake faɗar haka ya ce da alkhairi da sharri, an gane, duka Ubangiji ne ke kaddara su. Dan aljanna Ubangiji ya rubuta, dan wuta ya rubuta. Sai sahabbai suka ce, a to kowa kawai ya zaman sa kawai, tunda Allah ya riga ya rubuta dan wuta da dan aljanna kawai shikenan. An ji? Sai manzo Allah ya ce a'a, duk wanda ka gani ana halittarsa akan abin da aka shirya shi. Misali dan aljanna sai Allah ya sauƙaƙe masa aikin ‘yan aljanna, ba zai dinga bashi wahala ba. Ɗan wuta sai Allah ya ainihin sauƙaƙe masa aikin ‘yan wuta, sai ya dinga jin daɗi in yana yi. An ji? Saboda haka a nan sai ya ga mutum in kana aikin saɓan Allah ka ji kana jin daɗi, to sai ka rikice saboda kana da wannan ilimin. An gane? Sai ka yi ta addu'a kana roƙon Allah, kana fata Allah ya sauƙaƙe ma aikin alkhairi ka dinga yi kana jin daɗinsa, ya sauwaƙe ma ka dinga yinsa. An gane ko? To yana faɗar haka duk sahabbai sai suka miƙe da ainihin kowa yana iyayensa wajen ƙoƙari ya ga ya sauke wato abin da Allah ya ɗora mara a cikai.
An ji ko? Min shaqiyin aw sa'idin, dan aljanna ne ko dan wuta, Allah ya riga ya tsara. Ta'ala, ya ɗaukaka Ubangiji, an ya kuna wani abu ya zamo fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Ina ne mulkin Allah? Ina ne mulkin Allah? Tambaya nake ba. Ko ina haka ne, da inda ba ina ma, ai akwai inda ina ne, akwai kuma inda ba ina. Akwai sama, akwai ƙasa. Ana ji ko? Akwai sama, akwai ƙasa. Da yawa mutane za ka ji suna sama, Allah na sama, ko? In an yi magana ko mutane su ta tsalle. Yanzu da Allah, idan ka ɗauko map na duniya, map ɗin duniya a shimfiɗe yake kamar haka? Ina so ku dinga bani ansa, kun yi mun shiru. Kamar bal take? Duk duniya an yi ittifaki a haka yake? A haka yake? Haka ne ko? To yanzu wata ƙasar a ƙasa take? A ƙasan wannan abun a ƙasa take? Wata ba a sama. Yanzu ta saman nan ina ne samanta? Tambaya fa na yi. A tana da shi. Ƙasa ne? Ƙasa ne? To yanzu wacce take daga nan, ita kuma ina ne samanta? Na? A ba ku gane ba. Ba a gane ba. Ku fa na tambaya, ita saman duniyar gaba ɗaya a yaya take? Kuka sai kamar ƙwallon bal. Idan ka ɗauko map ɗin wanda yake a haka, za ka ga wata ƙasar ga daga inda take, wata a nan, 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 wata, ba haka take ba? A ba a zagaye suke ba? Har sama ma ko? To wacce take can sama, ina ne samanta? Ƙasa, ƙasa. To ta ƙasa kuma ina ne samanta? Sama. To wacce take daga nan, ita kuma ina ne samanta? Na? A'a, zai zama nan ne, zai zama nan gefen ko? Ita kuma ta nan ina ne samanta? Zai zama nan? To shi Allah da aka ce yana sama, a wace saman yake? An yakuna fi mulkihi ma la yuridu, ya kasance wani abu, an gane, an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, ya zama wani abu ya kasance a cikin mulkinsa ba Ubangiji ba ne ya nufi wannan abin ya zama haka, wannan abin ya yi. Za ka iya ɗauko abu kana cikin tafiya sai ya suɓuce, wallahi ba da shirinka ba, haka ne? To Allah wannan abin baya zuwar mar. In ka rasa ido ko wani abu ya faɗa ma pap, ya san ya shirya wannan abun haka za ta faru, kuma kafin ya faru ya sani. Amma kai a rayuwarka akwai abubuwan da suke iya zuwar ma, kawai karɓar su kake a haka, an gane? Amma shi Allah ba zai yiwu ba. A cikin halittarsa inda yake mulka, a cikin halittarsa gaba ɗaya, wannan abin ya faru, ya faro ba tare da ya nufi wannan abin ya faɗo ba, a'a, ba zai yiwu ba. Da Allah, Allah ya sa an gane. Aw yakuna li ahadin anhu ghinan, ko wata wadata ta kasance ga wani ɗaya gabarinsa, wai ya wadata, ba Allah ne ya wadatar da shi ba, ƙarya yake. Aw yakuna khaliqun li shay'in, ko kuma mahalicin wani abu ya kasance, illa huwa, sai dai shi rabbul ibadi wa rabbu a'malihim, kuma shine ubangijin ayyuka, wal muqdaru wal muqaddiru li harakatihim, shine mai kaddara motsinsu, wa ajalihim, da ajalolinsu. Alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Idan da tambaya sai a yi mu. Ya kamata ku a karatun na a ce an mun tambaya.